Yau 26 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ba shi da bambanci da 13 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan jirafiyan halittar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Dalilinmu na soma zawarcin jagororin Kwankwasiyya, cewar Ganduje. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta shiga zawarcin ƙananan jam'iyyun adawa, ciki har da NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso da mabiyansa. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya shaida manema labarai cewa tuni suka aiki da goron gayyata ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso. Ganduje ya yi waɗannan kalamai ne a wani taro da ya jagoranta da shugabannin jam'iyyar sa ta APC a jihar Kano, inda ya ce da dama can uwa ɗaya uba ɗaya suke da Kwankwason. A cewar Ganduje, wannan ya zama dole saboda a matsayina na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ina zagayawa jihohi, sanatoci suna shigowa cikin wannan jam'iyya tamu, 'yan majalisar tarayya suna shigowa wannan jam'iyya tamu, hakanan kuma gwamnoni su ma suna shigowa. Shugaban APC ya ce nan gaba ma akwai waɗanda za su shigo cikin jam'iyyar, kuma wannan dalili ne ya sa suka fito yana neman haɗin kai ga jam'iyyar tasa ta Kano. Na ma kira wasu na waje, balantana namu na gida, a cewar Ganduje. Sai dai shugaban jam'iyyar APC ya ce kawo yanzu ba su rubuta wa jagoran jam'iyyar NNPP da gwamnan jihar Kano wasiƙa a hukumance ba game da wannan kiran da suka yi musu. A cewarsa, suna son ɓangaren Kwankwaso ya nuna sha'awar shiga jam'iyyar tasu ta APC kafin a je matakin aiki da wasiƙar. Wannan buƙata ta APC na zuwa ne a daidai lokacin da jama'a da dama ke nuna shakku kan ba lallai tafiyar ta yi kyau ba tsakanin Kwankwaso da Ganduje a inuwa guda ba. Amma Ganduje ya nuna ƙwarin gwiwa tare da tunasar da cewa ai dama can gidanmu ɗaya, dama ubanmu ɗaya, amma an samu rabuwar kai, yanzu kuma in Allah ya sake haɗawa to me yafi hakan daɗi? Cewar NNPP a kwararo muka tsinci labarin. Sai dai jam'iyyar hamayya ta NNPP ta Kano ta ce kawo yanzu babu wanda ya tuntuɓe ta game da shiga jam'iyyar APC. Sunusi Bature Dawakin Tofa shine mai magana da yan gwamnan Abba Kabir Yusuf, ya shaida manema labarai cewa wannan kira da shugaban APC ya yi musu a kwararo suka ji shi. Mun ji bayanin cewa ya miƙo wannan ƙoƙon bara ga gwamnan ya dawo jam'iyyar APC, to amma abin mamaki shine shi Ganduje a matsayinsa na tsohon gwamna da tsohon mataimakin gwamna ya fi kowa sanin hanyar da ake isarwa da gwamna mai ci saƙo idan ana son ya je wurinsa, ji Sunusi Bature. Ya kuma ƙara da cewa gwamna Yusuf ba shi da wata matsaya ta barin jam'iyyar ko kuma ƙin barin jam'iyyar ta NNPP. Amma maganar da muka ji ya faɗa a kafafen yaɗa labarai na zumunta muka ji, kuma a nan muka barta. Ka san ita siyasa, ko in ce sauya sheƙa ta siyasa, kamar canza gida ne, ba lokaci guda kawai mutum yake ɗaukar jakarsa ya fita ba ya ce ya canja gida. Akwai abubuwa da za ka iya yi kafin ka ce ka canja gida. Saboda haka mu a wurinmu wannan saƙo mun ji ne kawai kamar a sama. Wannan yunƙuri na jam'iyyar APC na zuwa ne bayan umarnin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar na cewa ɓangarorin biyu su je su sasanta da juna. Wasu dai na ganin cewa abubuwa ne mai matuƙar wahala, abu ne mai matuƙar wuya waɗannan ɓangarori su iya ajiye rigingimu da ke tsakaninsu su yi aiki tare idan ta tabbata cewa sun haɗe, musamman kan wanda zai zama jagora. To duka duka takaitattun labaran duniyar kenan kuka saurara daga nan Dimokuraɗiyya TV. Sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.